الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال المصنف رحمه الله: قال حدثنا الفضل بن سهل الأعرج البغدادي قال حدثنا إبراهيم بن عبد الرحمن بن مهدي عن إبراهيم بن عمر بن سفينة عن أبيه عن جده قال: أكلت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم لحم هبارة. قال حدثنا علي بن حجر قال أخبرنا إسماعيل بن إبراهيم عن أيوب عن القاسم التيمي عن ذهدم الجني قال: كنا عند أبي موسى الأشعري قال: فقدم طعامه وقدم في طعامه لحم دجاج، وفي القوم رجل من بني تميم الله. نعم، وفي قوم رجل من بني تيم الله أحمر كأنه مولى. قال: فلم يدن، فقال له أبو موسى: أدن، فإني قد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم أكل منه. فقال: إني رأيته يأكل شيئا فقذرته، فحلفت ألا أطعمه أبدا. قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا أبو أحمد الزبيري وأبو نعيم قال حدثنا سفيان عن عبد الله بن عيسى عن رجل من أهل الشام يقال له عطاء عن أبي أسيد قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كلوا الزيت وادهنوا به فإنه من شجرة مباركة. قال حدثنا يحيى بن موسى قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن زيد بن أسلم عن أبيه عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كلوا الزيت وادهنوا به فإنه من شجرة مباركة. قال أبو عيسى: وكان عبد الرزاق يضطرب في هذا الحديث، فربما أسنده وربما أرسله.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
‘Yan uwa, kamar yadda kuka sani, muna haɗuwa wannan masallaci Masjid Ansar Sahaba domin ainihin watan gudanar da karatukan da muka ainihin watan saba gudanarwa na Shama'il Muhammadiyya a duk ainihin watan daren ainihin watan Juma'a, wanda yake yin Alhamis kenan, wanda zai dace da ainihin watan daren Juma'a kenan mai zuwa insha Allah. Mun tike a cikin babu ma ja'a fi sifati idama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da yake hadisan suna da yawa, ba mu samu daman kaiwa ƙarshen babin ba, ba mu ma yi rabin babin ba, mun tattaɓa abin da ya sauwaka na daga cikin babin. Yanzu za mu tashi insha Allah hadisi na ainihin watan 155 cicif a wannan nuskar tawa, da yake ina amfani da nuskar da ainihin watan muhaƙaƙi Ibn Abi Sheikh ya ainihin wato haƙaƙa a ƙarƙashin sharhin da ya yi ainihin watan babban malami cikin Hidayatul Muhtazi da Shama'il Tirmidhi. Har yanzu muna cikin mujalladi na ɗayan soyan shafuka, insha Allah mu ƙara da mujalladi na ɗayan wala'al kafin azumi za mu gudanar da haka. Allah ya taimake mu. Malam ke cewa qala haddathana al-Fadl ibn Sahal. Fadl ibn Sahal ya ba mu hadisi, al-A'raj al-Baghdadi, wannan da Bukhari da Muslim da Tirmidhi da ainihin watan Abu Abdullahi, shine ainihin wato Abdullahi ibn Ahmad, duka suna da ruwaya daga gare shi. Wannan shi ainihin wato Al-Fadl ibn Sahal al-A'raj al-Baghdadi ɗin nan.
Bukhari da Muslim da Tirmidhi da Imam Nasa'i da ainihin wato Abu Dawud da Abdullahi ibn Ahmad. Shi haka sunan yake, Abdullahi ibn Ahmad. Shi ɗan ɗa ne ga ainihin wato Imam Ahmad mai Musnad. Sai a kiyaye wannan. Duk wannan malamin yana suna da ruwaya daga gare shi, babban malami ne. Ƙala yana cewa haddasana Ibrahim ibn Abdurrahman ibn Mahdi, Abdurrahman ibn Mahdi ya ba mu hadisi an Ibrahim, daga Ibrahim Ibn Umar dan Umar ibn Safina dan Safina, ana bi daga baban shi, an jaddi, daga kakan shi kuma. Kala ya ce akaltu ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ci abinci tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Akaltu nan kaga zai nuna maka ma'iyya ne, wato tarayya ya ci abinci tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ne nuna maka tawazu ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ka kaddara a ce maka duk shugaban duk duniya ga baki ɗaya na yanzu, kaddara sai ya zama kana da misali irin damar da za ka iya ganin shi, sai ya zama a ce abincin da za ka kawo a dining ɗin, sai ya zama ce ka zo ku tarayya da shi ku ci. If possible ma same plate. Bai yi halitta cikin same plate yake tarayya da su. Wannan ya za su siffanta irin wannan? Ko ya kai makura matuƙa wajen mai tawalu. Allah ya azurta mu da tawalu. Malam ma'aiki rawi ɗin ya ci gaba da cewa wannan tarayyar da na yi da fiye halitta cikin cin abinci shine lahmal hubara, wato naman tsuntsu ne. Wani tsuntsu ne wanda malamai sun ce yana da dogon wuya, za ka gan shi. Sannan kuma ainihin watan bayan haka nan kuma naman shi kamar yadda Ibn Qayyim yake faɗa cikin Zadul Ma'ad ɗinsa, dan yake Zadul Ma'ad akwai mujalladin da Ibn Qayyim ya ware ya tattauna akan ainihin wato kitabun ɗibbi. To a nan kuma sai ya shigo da ainihin wata irin ainihin wato haraffa da yake tattaunawa kowane harafi, misali kamar da judge da muka yi a can baya, kaza ko, sai ya zo kan kaza, sai ya gaya maka fa'idodinta na ɓangaren likitanci da amfanin da take maka, da kuma irin shin naman kaza matasa ya kamata su dinga ci ko a'a sai ka kai 60s ɗinka zuwa 80s ɗinka. Shi yasa wannan karatun kai Malam Adam baka nan mun tattauna akan waɗanda yake cewa irin yake da fa'ida gare su. Kudo ba akan naman kaza ba ne ba, za mu zo kan inda za mu tattauna kan irin wannan nama. Akwai naman da zaka ga za a ce irin kamar age people ake so, akwai inda za a ce a'a, da age people ɗin da waɗanda suke youthful age ɗinsu kowa zai iya amfani da shi. Amma dai mun tattauna akan fa'idojin naman kaza, wanda muka ce inda Ibn Qayyim yake cewa yusri salt yana kyauta da ainihin wato wannan sauti, yana kyautata sauti. Zaka sautin kamar ainihin wato me ake kiransa wannan abun zuma zuma kake sha, yadda zaka dinga fitar da sautin ka lafiya kalau. Kuma likewise ainihin wato yazidu fi dimag, ƙwaƙwalwa, zai ƙara maka kaifin ƙwaƙwalwa tun za a yi sha kwakwalwarka, amma ga bai kwakwalwanka gana ƙwarai kuwa, sai ka je ka soka layo kenan ka ba da ita lissafi. Allah ya samu dace. To shine lahmul hubara. Amma ita lahmul hubara din fa'idanta, Ibn Qayyim da yake siffanta shi wannan lahmul hubara tsuntsun nan, yake cewa harun yabisu, yana da zafi nama, bi ma'ana wajen cin shi da taunansa, neto ɗinsa yana daga cikin namomin da suke da zafi shi wannan. Sannan bushe shi ne, badi'ul inhida yake cewa cikin Zadul Ma'ad ɗinsa, yana da ainihin watan irin delaying wajen ya narke cikin ainihin watan ya samu digestion. Kun fahimta? Ba nama ba ne ba yadda zaka ga kamar shi kaza, kaga yana da sari'ul inhidam ne shi, nan take zai narke a jikinka. A'a, shi ainihin watan lahmul hubara bai da wannan sifa. Amma yake cewa nafi'un li ashabil riyada wa ta'ab, most abin da waɗanda suka fi amfani da shi, nafi'un li ashabil riyada, waɗanda suke exercise, kamar misali a ce footballers da waɗanda suke irin makamantan ainihin watan aikin da ke cewa na exercise ne dai da ta'ab, aikin jigila, wahala da makamantan su ya kamata su dinga cin lahmul hubara ɗin nan, in ji Ibn Qayyim. Allah ya samu dace. Wannan hadisin al-musannif din ya rawaito shi cikin aljami' ɗinsa, ainihin wata cikin Kitabul At'ima, A matattaran da yake bayani akan cin abinci, wa qala gharib, a nan ya ce hadisi ne gharib. Kuma kun sani wal ghalib ad-da'f ala al-gharib wa qusima al-fard ila gharib fi matni wa sanad wa sani qad wala tara gharib matn fi sanad ولا ترى غريب متن السند ويطلق المشهور الذي اشتهر في الناس من غير شروع تعتبر. إن الحافظ السيوطي cikin alfiyar tashi ya ce wal ghalib ala ahwal al ahadith al gharaib shine ad-da'f. Wannan shine galiba ahwaliha, kamar yadda kuka sani bil istiqrar. Idan ka duba kamar misali al-Imam Zailai cikin Nasbur Raya dinsa, haka zalik Imam al-Baghawi cikin littafin shi Sharh Sunna, sannan shi kanshi al-Hafiz al-Imam at-Tirmidhi mai Ashma'il ɗin nan cikin ɗayan littafin shi Sunan ɗinsa, da kaga sun yi itlaqin ainihin wato gharib bil istiqrar, ka fahimci cewa abin da suke nufi ne shine hadisi da'if. Hada huwa. Musamman ma idan kaga sun yi tafarrudin lafazin shi kadai, bi ma'ana yanda aka siffanta wani hadisin a nan shi kadai cewa hadisi ne gharib. To dama asali kaga dole ne ya samu alaka da rauni, saboda hanya ne hadisi wanda yake da hanya ɗaya ta ko. Alfardu imma mutlaqun man farada rawu bihi fa illa dablin ba'da rudda wa iz yaqrabu minhu fa hasan aw balaga dabt fa sahih haythu an wa bi nisbin bi qaidi yu'tamad bi sqita aw amilana aw fada fa yaqulu al-awwal min fardin wa rad wa hakaza as-salis min fardin wa rad. أول الفرد مطلقا والذي له طريقان فقد له خذ واسم العزيز والذي رواه ثلاثة مشهور قوم يساوي المستفيد ولا أصح هذا بأكثر لكن ما وضح حد التواتر وكل ينقسم لما بصحة zuwa ila akhir. Anan za ka tsaya misali. So abin da yake faruwa kenan akan hadisi garibi. Don haka wannan hadisin da za ka ci gaba da matsawa gaba kaɗan wajen bincike, kamar yanzu za ka yi amfani da Tahzibul Kamal, Alhafiz Mizzi yake cewa wa qa'alana min wajhi da'af, wato shi wannan hadisin ta hanyar da ya zo mana yana da rauni. To yanzu za mu je cikin, za mu ci gaba da takhrijin sa. Abu Dawud ya rawaito cikin Sunan ɗin shi cikin Kitabul At'ima, dukkanin su biyu da Imam Tirmidhi da ya rawaito a cikin As-Sunan ɗinsa da kuma shi Abu Dawud ɗin, dukkanin su ta hanyar Fadl ibn Sa'ad da wannan isnadin daidai wa daida. Amma kaga cikin sanadin nan wanda yake ba matsala shine mai Ibrahim ibn Umar ibn Safina ɗin ga da yake cikin wannan sanadin shine cikas ɗin. Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, ka duba cikin Taqrib ɗinsa, wannan takaitaccen littafin da yayi, sai yake ce ma wannan bawan Allah mastur. Kun san mun yi bayani me yake nufi da mastur ko a wani yaran a cikin Al-Lu'lu'ul Maknun fi Ahwal Asanid wal Mutun na mun yi wannan ta'aliki. Wani yare ne na ainihin wato muhaddisuna a babin jarh wa ta'dil. Da haka abin da ake nufi da shi shine al-mastur rawi ne wanda ke cewa majhul. Kun bayyanta? Yawwa, da haka ba sai an matsa gaba. Amfanin dirasa ɗin waɗancan littafin kenan da muka yi ta yi. In aka zo nan ba za a matsa bayani ba, za a fahimci saƙon. Hadisin Imam Uqayli ya rawaito cikin Ad-Du'afa ɗinsa da kuma Imam Al-Baihaqi cikin Sunan Al-Kubra ɗinsa, shi wannan malamin. Amma dukkaninsu dai ta hanyar dai Amr ibn Safina da zuwa sama. In ka duba takhrijin da aka ma Zadul Ma'ad na Malam Shu'aib Arnaut, shi ma ya ce isnadu da'if. Hadisin dai da'if ne, bai kai labari ba. Da haka shi lahmul hubara ɗin da muke magana akan shi a nan, to wannan zai shiga cikin ainihin wato usul ne ga baki ɗaya am, irin kamar ka ce wallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Wannan ayan ke cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce shine ya halicci dukkan abin da yake cikin mai ƙasa ga baki ɗaya. To a wannan shine ainihin wato ad-dalil am ga dukkanin ainihin wato luhumar ɗaya wa ma ilaiha. So don haka ƙarƙashin wannan dukkan tsuntsun da baya farauta a ƙashin kansa, in kuma ba a istisna'i ɗinsa ba cikin jimillar tsuntsaye ba, to za ka ɗauka kawai ya halasta. Amma an kaga yana da akaifan da yake kai farauta ya yi kisa ga 'yan uwansa, ka san akwai tsuntsaye, yanzu ka kamar misali mujiya, ana ce mujiya, shaho, ai kaga yana farauta sai ya ɗauki tsuntsu ɗan uwan shi ya kashe wani bi kuma kifi, wani bi irin dai farauta nan da tsuntsaye suke. To idan har tsuntsu ya siffanta da wannan siffan, to ka aje shi irmi bi wahin bi mara wadda yawa, ba za ku yi amfani da shi ba.
Hadisi na gaba: قال حدثنا علي بن حجر، علي بن حجر يا بام حديثي، قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم، إسماعيل بن إبراهيم يا بام حديثي، عن أيوب دقا أيوب، عن القاسم التميمي، دقا قاسم التميمي، عن زهدم الجرمي، daga Zahdam al-Jarmi, kala ya ce kunna inda Abi Musa, mun kasance a wajen Abu Musa. Kala sai ya ce wa qaddima ta'amuhu, sai aka gabatar da ainihin watan abincinsa. Wa qaddima fi ta'ami lahmu dajaji. Wannan da aka ce lahmu dajajin nan shine na'ibul fa'il din wa qaddima, saboda qaddima mabni ne lil majhul. Wannan hakan lahmu dajajin shine ainihin wato na'ibul fa'il mafhum bid dammati zahira, shi kuma wa huwa mudaf, dajajin mudaf ilayhi majrur bil idafa. Dan haka da suka zo aka gabatar da wannan abincin gare shi, a cikin abincin kuma aka gabatar da naman kaza a sama. To tsaya ku ji a wannan kissa abin da ya faru. Wa fil qawmi, a cikin jama'a waɗanda suka tattaru a wajen, kamar a ce for instance nan yadda muka taru wajen ga, sai ya zama a ce akwai rajulun min taimin lahi, akwai wani mutum daga ainihin wato ga abin da ɗin taimin Allah, ƙabilan taimin Allah, ahmar, wanda yake jani a gare shi, ka annahu maula, kai ka ce ainihin watan maula ne, barran bawa. Ƙala sai ya ce falan yadnu, bai zo kusa ba. A yayin da aka aje naman, kowa da kowa ya matso ya ƙaraso, yana shirin ainihin wato a hafta ma abincin, shi ko sai ya ja baya tsaya, bai ainihin watan abin nan ba, bai ainihin wato ƙaraso kusa ba. Waye wajen namiji ne? Wa fil qawmi rajulun min taymillahi ahmar ka'annahu maula, qala sai falam yadnu, fa qala lahu, sai aka ce da shi, fa qala lahu Abu Musa, sai Abu Musa yake cewa udnu fulan, zo kusa, wani zo kusa ka ci wannan ainihin watan abincin wadda ke ɗauke da bankarin kaza a kai. Fa inni ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, domin ni na ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam akala minhu, yana ci daga wannan naman kaza. Ƙwarai kuwa. Da wannan ne ainihin watan Mubarakfuri cikin Tuhfatul Ahwazi yake ambata mana maganar Ibn Battal, masanin ainihin watan fiqh na musulunci, masanin sharhin hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, yake cewa wa dakhala fi ma'ana haza. Wannan abin da za mu ce shine a ƙarƙashin wannan za a fahimci cin ainihin watan naman kaza da kuma dukkanin abin da ke cewa yake da alaƙa da nami. Kun fahimta? Yawwa. Faƙala lahu Abu Musa udnu fa inni ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akala minhu. Kun ga magaryan tikewa kenan, tunda ai ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci, ba wai maganan wai gaban shi aka ci ba tana ce sunna ne ta ƙiririya kawai, a'a, wannan sunna ce fi'liya, bal a aikace ya ci ta practically, manzon Allah ya ci. Qala sai ya ce inni ra'aytu ya akulu shay'an fa qazartu. Dalili na da ba zan ci wannan abincin ba saboda dalili ɗaya ne, ni na ga ainihin wato wannan kazan tana cin wani abu na ƙazanta, fa qazaitu, sakamakon haka, fa'un nan fa'un aqiba ce, wato kawai sai na kawai bana ainihin wato sha'awan cin ainihin wato naman kaza, saboda na ga tana mu'amala da ƙazanta da sauransu. To wancan kazan ka gani, to ga ai kazan ba ganta ba. Ko a to. To amma ƙarƙashin wannan za mu tattauna ahkamul fiqhiyya wadda take da alaƙa da ainihin wato kazan da yake cewa ita kowane lokaci ƙazanta take ci. Tabbas idan kaza, kai ba ma kaza ba, kowane irin ainihin watan tsuntsu ne daga cikin tsuntsaye ko dabba, in dai kowane lokaci wannan Dabban ana cin ta ko asali dama, sai ka ga duk abin da take rayuwa akan shi akan najasa ne, kashi ne, najasa ne. To wannan ana mata suna da ainihin wato jalala. Watan dabba ne wadda ga ta nan asali ana cinta, amma yanzu daga baya juyin juya hali ya faru a rayuwar nata, sai ta zo ta tsinci kanta kowane lokaci cin najasa. To wannan hukuncin ta daban ne, khas. Don haka ita ba ainihin wato muharrama ba ne ba ne zatiha ba, a'a, ita muharrama ne li ghairiha, ai wato li fi'lin akhar, saboda wani aiki can daban da ya faru shi yasa aka haramta ta, saboda litanawilha ainihin wato an-najasat wa ma ilaiha, saboda tana yawan ainihin wato cin najasa, a haka take rayuwa. Don haka gudun gada ainihin watan ya zama an riskar da cuta a ainihin wato jikinka kai da za ka yi tanawulinta, da aka sai a ce ka nisance ta. Kun fahimta? Yawwa. Wannan kes ɗin shi daban. Hadisi na gaba ko ba mu takhrijin sa? Wannan hadisin mun yi takhrijin sa da ya gabata, shine hadisin da ke biye da lahmul hubara last week kenan, da aka ba za mu no need a sake koma ba kenan. قال حدثنا محمود بن غيلان، محمود بن غيلان يا ماما حديثي. قال أخبرنا أبو أحمد الزبيري، أبو أحمد الزبيري يا ماما حديثي، وأبو نعيم، أبو نعيم. قال da ainihin wato alifin tasniya, wato su biyun sun bani hadisi, ba at the same time suke imla'i ɗin hadisin ba. Wannan ya koyi wannan hadisin daga baya, wata kuma je sake koyan hadisi. Ko su san su ba gaggawa suke yi ba. Kai ne sai ka ce yau a kai ma kana son ka dinga yin kaza, kuma haka kwankwashe ka ba wani ilimin kirki ke gare ka ba. Yanzu su can ba gaggawa ke gare su wani, that is the fact, su haka suke rayuwa. Ta bakin Albani Zaria ce ka karanta arba'una tun daga farko zuwa ƙarshe ka saki malaman Zariya da za ku kwashe da su. To irin haka ne za ka ga muna da gaggawa sosai sosai, muna da gaggawa. Kuma da a ce za a dinga bi a sannu ko, to za mu shakka za a kai inda ba a taɓa tunani ba. Amma saboda yanzu azumi zai zo, za ka ga waɗanda su fara tafsiri wanda ba kai ka sani kuwa, wallahi ba in aka yi magana kai comment kuma sai a ce wani abu. Wallahi kai ka san wani, wallahi wani copy and paste ne. To ban san ranar da tafsirin Malam Jafar in ya zama wajen sound din bai to yadda zai da wannan tafsirin. Ka san tafsirin Malam Jafar ake ɓoyewa, to idan aka ɓoye shi, to in kasa ɗin bai ɗauko ba san yadda zai yi ba. Kaga dai dole sai dai a nemo tarjama ainihin wato na Malam a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi kenan a duba. To akan shi za a yi ta abin sai ga babu update a ilimi, and it was still unfortunate. Allah ya samu dace. Don haka sai yake cewa haddasana Sufyan, Sufyan ya ba mu hadisi. Sufyan nan wanda ake nufi nan Sufyan Sauri ne, saboda Sufyan ibn Uyayna ne, saboda shi Sauri din yana da ainihin wato uluwi fiye da ainihin wato shi wannan Sufyan ibn Uyayna din, wannan shi ya fi zama nazili akan shi. Ana Abdullahi ibn Isa, daga Abdullahi dan Isa, an rajulun, daga wani mutum, min ahli Sham, daga ahli Sham. Kaga yanzu sanadin nan ya fara mubham, amma yuqalu lahu, daga nan za a fara tafsiri. Ata, ana kiran shi Ata. Kaga yanzu shubahatul ibham ta kau, cewa ba a san shi bai taso, yanzu sunan shi Ata da yake ga. An Abi Asib, daga baban Asib, kala ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce kulu zaita, ku ci ainihin wato man zaitun, saboda man zaitun mai ne mai albarka. Wattini wa zaitun ko Alkur'ani ma ya yi rantsuwa da shi, da wanda ne a Sheikh Abdulrazak Albadar ya ce rantsuwan da Alkur'ani kawai ya yi da shi ya wadatar, ya isa isan maka mai da cewa yana da falala. Waddahinu bihi, ku yi ainihin watan abin nan da shi, ku shashafa ma kanku tun da gashin kai har jiki. Haka shurah suka ce, tun da kanka za ka shafa ma kanka, kana so gana ma jikinka, duk inda gana ma duk parts ɗin jikinka za ka iya shafa mai man zaitun. Fa innahu, domin lallai shi ga wajhul hukum ɗin nan, Min shajaratin mubaraka, yana daga ainihin itaciya ne mai albarka, kamar yadda Qur'ani yake siffanta ta. Wannan hadisin ainihin watan al-musannif din ya rawaito cikin sunan ɗinsa cikin Kitabul Atima da sanadin da matanin ɗaya. Nan ya ce hadisi ne gharib ta wannan fuskan, wato ta wannan wajen hadisi ne gharibi. Innama na'rifu min hadisi Sufyan an Abdullahi ibn Isa, ta wannan hanyar kaɗai muka san shi da al-musannif ɗin. Imam Ahmad ya rawaito shi, Imam Darimi ya rawaito cikin Kitabul Atima, Imam Nasa'i ya rawaito cikin sunan ɗinsa al-Kubra, Kitabul Walima, da Imam al-Hakim wa sahahahu, kuma ya inganta shi, wa wafaqahu Zahabi ala hadha hukum kenan. Imam Zahabi lokacin da shi wannan Imam al-Hakim ya gama aikin sa, Imam Zahabi ya zo ya bi aikin, ya dinga bi, ya dinga bi, ya dinga bi. To duk inda ya kai in yayi shiru, abin da ake nufi wato yayi muwafaqa da shi. Inda bai yi shiru ba ya magana, to yayi ta'aqibi kenan. To shi kuma Nasiruddin Albani da ya zo daga bayan su irin nan, in aka samu abin da misali idan aka samu kamar tangarda, sai ya ce wa haza min awhamihima, sai ya ce duka su biyun sun yi wahami, sai shi ma ya kawo nashi. Yanda kun ga ilimi ya kasance, kaga shi ya bi aikin Imam Hakim, yana ɗan bi yana gyaggyara, amma duka wannan ababin nasiha ne fa, ba wai diddigi yake bi ba, wannan gyara ne, nasiha ce. To shi ko Nasiruddin Albani shi kuma in ya zo daga baya, shi kuma sai ya bi ayyukan su biyun gabaki ɗaya, ya ga yadda aikin duka nasu ya kasance. Dukkan su muna cewa shakar Allahu sa'ihum. Sai malam yake ci gaba da ce mana Imam Tabarani shi ma ya rawaito cikin Al-Kabir ɗinsa, dukkanin su ta hanyar Abdullahi ibn Isa. Cikin isnadin da akwai Ata Ashami daga da kuka gani. In ka duba cikin Taqrib, Al-Hafiz Hajar Al-Asqalani yana cewa maqbul, kuma mun ce maqbul duk sanda aka ce ba da larabci zaka fassara shi ba, da bi ma'anar istilahi zaka fassara shi. Maqbul bi ma'ana ana karɓan wayan shi, amma bi sharɗin indal mutaba'a, in ya samu yana da wani mutabi sai aka ba. Sai dai yana da shawahid shi hadisin da ya gabata. Hadisi na gaba, qala haddathana Yahya ibn Musa, ko Yahya ibn Musa ya ba mu hadisi, qala akhbarana Abdurrazzaq, Abdurrazzaq ya ba mu hadisi, an Ma'mar an Zaid ibn Aslam an Abi an Umar ibn Khattab qala, ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: kulu zaita waddahinu bihi fa innahu min shajarati mubaraka. Qala Abu Isa, Abu Isa yana cewa, shine wa? Waya Abu Isa? Eh, waya Abu Isa? Waya Abu Isa? Malami shine Abu Isa, mai littafi shine Abu Isa. An taɓa wani wannan abu, amma sai yau Allah ya ce da ban yi tambayar. Da abin da ke shi ne Tirmidhi. Eh, shi ake cewa Abu Isa, kunya ne. Shine Ibn Malik yake cewa wa kunyatan wa laqaban ata wa akhiran za in siwahu sahiba fa in yakuna mufradaini fa adif allazi hadith. Qala Abu Isa, Abu Isa yana cewa wa Abdurrazzaq, Abdurrazzaq da kuke gani, kana yaqri'u fi hadha alhadith, yana yin iddirabi cikin wannan hadisi. Fa rubbama, wani lokaci, asnadahu, ya ce ya kawo hadisin musnadi muttasili, wa rubbama, wani lokaci, arsalu, ya kawo hadisin mursal. Me ake nufi da mutarib? Allama, me mutarib? Kawo mashi na me mutarib? Hadisi mutarib me rawa. Kai ka ba mu Hausan da Albani yake cewa ai ba za ka ce hadisi mai rawa ba. Lalle mai rawa. Wa ya haddace concept na Al-Lu'lu'ul Maknun? Babu labari. To wa zai bayani a Hausa da a taƙaice?
Kai ibdalin rawi da rawi ɗaya sai me? Ɗaya a sanadi kenan. In ya zama kai ibdalin rawi da rawi, to yi bambanci shi da alƙalb? In ya zama rawi ne za ka canza mai digire ka kawo wani ko sai ka zai, to me bambanci shi da alƙalb?
To ai shi wannan ba zai yiwu ba me ke suna.
Na?
A sa
Kuma
wajen rinjayarwa nan zai shiga
wajen
rinjayarwa.
Kamar ya wajen jayawa?
Ma'ana nan ba imkaniya na rinjayar da wanne ne shi ne daidai. Domin in dai za a rinjayar ya tashi daga ya zama wani abu zai zama maudu'i kenan. Amma in ya zamto ba za a iya rinjayar da wane ba ne, to shi ne mutarib.
Good. And wato ƙarinar da za ta bambanta su da alƙalb, wato wajen rinjayewa, saboda shi mutarib da ya zo rawawan nashi an kasa gabatar da wani ne daidai, ko shin wancan ne daidai ko a'a wanga ɗin da kuma ya zo daga baya, an kasa identifying ɗin wani ne daidai. Shi ne ainihin wato al-muqarrib. Shi kuma alqalb fi al-matn wa fil isnad kar imma bi ibdal allazi bihi ishtahar bi wahid nazirihi li yukriba aw ja'al isnad hadisi ishtaba. Wannan shine alqalb. Shi kuma ainihin wato al-muqarrib, shi kuma makhtalafat wujuhu haythu arad min wahidin aw fawqa matn aw sanad ولا مرجع هو المضطرب وهو لتضعيف حديث موجب. Bambancin su kenan da shi da wancan. Wannan wajen at-tarjih din yake sha bamban. Shi kuma alqalb yana musawayantan, yana kusan ya shiga da ainihin wata mai sunan shi al-muqarrib ta hanya ɗaya ne, amma ba ɗaya ba ne, ba abu ɗaya ba ne, ba abu ne daban-daban. Shi alqalb juya wani abu da wani abu shine kawai ɗaya abin zai faru. Shi kuma wancan al-muqarrib abu ne guda biyu za su zo wa'inda an kasa gane wanne za a sa, wanne kuma za a cire, wanne za a kore, wanne za a tabbata. An kasa tsayar da matsayi ɗaya game da shi. Kuma dama wancan alƙalb ana ganin shi an san wanga an juyar da shi ne, ba shi kenan ba, wani kenan. Kaga ba ɗaya ɗaya ba ne ba, ba ma mashigan su ɗaya ba, ba ma layin su ɗaya ba. Sai ku riƙe da kyau ku bambanta waɗannan abubuwan concept ɗin nan guda biyu. To in ji malam nan, tunda mun fassara hadisin wani sai mun sake bayani a kai. Wa yake cewa Abdurrazzaq da yake cikin sanadin nan, kun ga shine na biyu ko? Kun ga sanadin? Kun ga sanadin ko? Yake cewa Abdurrazzaq ɗin nan kana ya ƙarfi fi hadal hadisi, yana ittirabi cikin wannan hadisi, fa rubbama asnada, wani bi ya zo da hadisin musnadi cikakke muttasil babu matsala, wani bi kuma rubbama arsalu a ciki, shine arsalahu ana abin da yake nufi kenan. Saboda al-irsal ma'anan shi ainihin wato wanda ka sani shine a ce ainihin wato minu sabiyin saka, ko kuma yadda mai bakuni yake cewa idan aka dan kayar da ainihin wato sahabi, tabi ya kayar da sahabi ya ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya shine mursal. No, bal ma'anan shi a'ammu min zalik. Idan zaka ci gaba da amfani da shi sosai, kamar kana kanta sanan Nasa'i, zaka wani ya ce fulani an fulanin mursal. Kun fahimta? Ko kuma arsalahu fulan, abin da ke nufi tsakanin wani da wannan rawi da akwai inkiɗai. To shine nan alhafiz yake ni al-imam Tirmidhi cewa shi Abdurrazzaq ne wani lokaci zai kawo sanadin za ka gan shi muttasil ne ba matsala, wani bi kuma lokaci zai zo da shi ne ta hanyar ainihin wata mursala. Kun fahimta? Kuma wannan matsalan ta samu ainihin wato ta matashiya ne daga shi Abdurrazzaq, shine yake gaya maka nan wani fa'ida ne ya baka ta sana'atul hadis. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر وعبد الرحمن بن مهدي قال ما yake cewa حدثنا محمد بن بشار، محمد بن بشار ya ba hadisi، حدثنا محمد بن جعفر، da Muhammad ibn Ja'far shi ma ya ba hadisi، wa Abdurrahman ibn Mahdi, da Abdurrahman ibn Mahdi, qala, su biyu sun ce, mutum nawa ne naku? Mutum uku? Eh, nan da muka karanto.
Ƙala ɗin malam naka nawa ne? Ko bai da wannan sanadin? To kuma ya yi amfani da ƙala, ya yi amfani da tasniya. Mu da Muhammad ibn Ja'far, watan abin da ke faruwa shi Muhammad ibn Musanna ɗin nan yake cewa ga waɗanda suka ba shi hadisin nan. Muhammad ibn Ja'far ɗaya da wa kuma wa Abdurrahman ibn Mahdi. Kun fahimta? Wajen mutum biyu koyi hadisin nan saboda rashin gaggawa. Ƙala daga bai Kano ya yi dariya da ce rashin gaggawa. Mana ka san yanzu ciwon da ke damu kenan. Mana duk da yake wa kana insanu ajula. Akhbarana Shu'ba, Imam Shu'ba ya ba mu hadisi an Qatada, daga Imam Qatada, an Anas ibn Malik, daga Anas dan Malik, kala ya ce kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yu'jibu dubba. Maki sallallahu alaihi wasallam kabewa ta kasance tana burge shi. In dai kabewa ne tana burge shi. Maki sallallahu yana son kabewa. Shine addubba na ita dai kabewa ne daga sani. Kabewa ne daga sani. Akwai sanda Malam Ubaid ya ce mani in yi ƙoƙari da Allah ya sa a girka mai ita saboda yana son ta shi ma. Kabewa. Fa utiya bi da'ami, sai aka zo da abinci, au du'iya lahu, ko aka sa aka shirya mashi abinci aka kawo masa. Faja'altu, kawai sai na dinga atatabahu, ina bi wannan filetin, fa adahu bayna yadayhi, sai in dinga aje ainihin wancan abincin gaban shi, lima a'lam, saboda na san annahu yuhibbu, shi yana son ainihin wato kabewa. A yayin da na zo ci to wannan kabewan, saboda na san yana son shi, sai ainihin wato ingiza masa. Wannan yana daga cikin abubuwan da yake cewa kamar yadda wannan yake bayani, Malam Ibrahim Tuwaijiri cikin littafin shi Muktasar Fiqhul Islami, yake cewa abin da ke faruwa shine idan ya zama irin abu ne kamar na al'ada na rayuwa, wanda yake cewa ba wai ainihin watan me ake kiran shi ba addini ba ne ba kai tsaye. Kun ga kamar yanzu ci ko ai ba za a ce maka ka ci tuwon masara ba, ko ka ci tuwon dawa ba, ko kuma ka ci amala, ko ka ci sakwara ba. A'a, duk abin da kaga zai dace da rayuwanka kake so Allah ya hore maka, in dai halal ne ka ci. Wannan shine abin da shari'a take so, take buƙata ga kowanne daga cikin mu. Amma idan aka ce maki sallallahu alaihi wasallam kamar ka bi wannan da yana so, sai ka ji tunda ɗaba'an ne a ɗabi'ance maki ke so, in ka ji kana son saboda manzo na so, Imamu Tuwaiji ya ce za a baka lada. Kamar yadda mai Aunul Ma'bud mai sharhin Sunan Abi Dawud shi ma yayi wannan isharar da ya zo yana bayani a can babul libas. Kun fahimta? Yawwa. Da haka sai ka samu maraikata magarumin kana da ita. Rawahu Ahmad, Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisin cikin Musnad ɗin shi, da Imam Darimi cikin Kitabul Atima, da Imam Tayalisi cikin Musnad ɗin shi, da Imam Nasa'i cikin As-Sunan al-Kubra, da Ibn Sa'ad cikin At-Tabaqat, dukkanin su ta hanyar hadisin ainihin wato Imam Qatada an Anas. Kun bayyanta isnadin, isnadi ne ingantacce, kuma rijaluhu rijalu shaykhaini. Idan ka duba yana da ɗuruk, yana da hanyoyi da alfazu mukhtalifa, da haka hadisin ya inganta saboda rijal ɗin da ke ciki rijal ɗin Imam wato sahihaini ne. Kun fahimta? Yawwa. Idan aka ce rijalus sahihaini ko kuma ala shartu shaykhaini, abin da ake nufi shine wato bi nafsi tartib, da waɗannan ainihin wato mazajen da Imam Bukhari ke waya daga gare su bi nafsi tartib, haka kuma ka same shi a cikin ɗayan littafin da ake mu'amala da shi, sai ka ce to wato rijalu rijalu shaykhaini. Ci gaba. قال حدثنا قتيبة بن سعيد، قتيبة بن سعيد يا بام حديثي. قال حدثنا حفص بن غياث، حفص بن غياث يا بام حديثي، عن إسماعيل، daga إسماعيل ابن أبي خالد، dan أبي خالد، عن حكيم بن جابر، daga Hakim dan Jabir, an أبيه, daga babansa, kala ya ce dakhaltu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, na shiga bigiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, fara'aitu inda, sai na gan shi a wajensa dubba'an, wato wata kabewa yuqaddau, ana yayyanka ta. Kun fahimta? Ita ce dubba. Fa qul, sai na ce ma za, menene wannan? Qala, sai ya ce nuqasu bihi al'amala. Ah, ai kabewa wannan da kuma muke yanka shi saboda wasu irin ya zama mun enlarging din roman namu, mun yawaita abincin.
Kada ya zama da ka ɗan fara ci ka kai ƙarshen plate. A ɗan buɗe ɗan ya samu yayi yawa, bugun yayi yawa. Kun san kabewa? In ka samu wanda ya iya girka, in ka samu wadda ta iya girka kabewa, wallahi ina mai tabbatar maka ya ji kayan haɗi. Allah ba za ka san lokacin da kake ci ba, za ka dinga tuna duk laifukan da ka yi a yarintaka. Ka san wani ba ka gane yana da surutu, wai sai ya ɗauko abinci, wani ya rena muku da wai sai ya yi nisa cikin abinci sai ya ɗauko muku hira. Ya ka san dole ma a ɗauko santi. To shine nan wannan hadisi Imam Nasa'i ya rawaito cikin Sunan Kubra, wadda muke ce muku dai Sunan Kubra yau ba a samu ta a kasuwa, ta yi karanci sosai. Wannan a cikin Kitabul Walima an Qutayba da wannan sanadin da kake gani. Ibn Majah shi ma ya rawaito wannan hadisin cikin sunan ɗinsa a cikin Kitabul At'ima, da Busiri shi ma haka yake cewa hada isnadu sahih. Imam Busiri yana cewa isnadi ne wanda ke cewa ingantacce. Abu Shaykh cikin Akhlaqun Nabi sallallahu alaihi wasallam ya rawaito wannan hadisin da Imam Ahmad da Ibn Sa'ad da Imam Tabarani cikin Al-Kabir ɗinsa duka sun rawaito wannan hadisin. Qala Abu Isa wa Jabir hadha, Jabir ɗin da nake gani huwa Jabir ibn Tariq, shine Jabir ɗan Tariq. Kada ka samu rikicewa fa ka ɗauka wani Jabir ne can daban ka je ka dinga yin ƙarya. A'a, wannan Jabir ne, Jabir ibn Tariq shine abin da yake nufi. Kada ka samu wahami ka dinga jinkinta dangana ta ai kai waje wajen ta'yinin Jabir ɗin ka samu kuskure, shi yasa ya fito maka da wannan ka'ida nan. Wai qala ana cewa Ibn Abi Talib shine dan Abi Talib, wa huwa rajulun min ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam, shine wani mutum daga cikin sabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, la na'rifu lahu illa hadha al-hadith al-wahid, ba mu san yana da wani hadisi ba sai wannan hadisi. Ilimin kenan, kowa da nashi gurgurdan. Ce ba san yana da wani hadisi ba wannan. Qala haddathana Qutayba. Nan ne ba shi akwai wani tambaya a ƙarshen darasin?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, ƙarshen maganan kaza da ya ce idan mutum ƙazanta sai ka nisance ta.
Na'am. Na'am.
Kenan ba za a ci ita ba kazan gaba ɗaya ko akwai wani?
Ai ba ma kaza ba, wani ko rago ne ke gare ka, in dai kana da wannan imanin fa. Ka san Malikiya sun ce idan tantabaranka yanzu kana tantabaran gida sai ta tashi ta gudu, ka bi ta da gudu, kai ta bi, kai ta bi, sai ta shige daji. To idan ta shige daji, a ƙa'idar Malikiya, kamar yadda mai askar yake cewa wa nududul musta'nisi wa luhuquhu bis saidi la yakhruju an sunnatihi. Yake cewa nududul musta'nis, dabban gida ne ga ta a gida, sai ta gudu ta shiga cikin na daji, dabbobin farauta ko, to zai ke cewa la yakhruju an sunnati, ba za ta cire shi a sunnarsa ba, wato ba za ka ce za ka harbe ta ba daga nesa ka kamo ta ba, a'a, dole haka za ka bar ta sai in ka samu dama ka kama ta da hannu da hannu sannan ka datsa mata wuka, amma in ba ka ba ta tsira ta mutu ta yi. To kaga nan mutanen mu duk malikiyancin mu sai kaga muna ɗan yin kwada muna kyalewa, saboda ba za ka yadda dukiyarka ta abu da ta salwanta ba.
Na
To kaza in kana da ita ya zama rayuwanta jullu qutiha, yawancin abincinta da take rayuwa a kai ƙazanta ne, ƙazanta ne, ƙazanta, ƙazanta mai suna ƙazanta ba najasa, ya zama kowane lokaci akan shi take rayuwa. To wannan in ka ce kai ba za ka ci ba laifi ba ne ba shari'a ba. Amma wannan kazan ba duk kaza za ka haramta ba. Wannan kazan da take wannan rayuwa kowane lokaci cikin kwata, kowane lokaci cikin ƙazanta, wannan ba za ka ci ta ba. Domin hifzan lissiha, saboda kiyaye ainihin wato lafiyar taka. Amma kuma kai dan ba ruwana ne, kaga sai ka sa kai kawai.
Ba a iya kame ta ma da ɗan tsame ta na wasu ɗan lokaci.
Za ka iya yi.
Amma ta
Eh, kamar ta me yake kansa, kai isolating ɗinta ba, ka ɗan keɓance ta kamar yadda ake ma 'yan corona.
yawa vitamin
In mana sai ka ɗan keɓance ta, za ka iya yi.
yawa.
Za ka iya. To, subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.